Wata sabuwa dama an ce maganin biri karen maguzawa. Matashin malamin Wahabiya Salafiya Izalan nan na garin Ghana, wanda ya shahara wajen cin mutuncin da zagin malaman ɗariƙa, musamman Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya gamu da gamansa, inda Anas Taufik ya gamu da daidai shi, inda wata baiwar Allah ta yi masa wankin babban bargo, ta yi masa kaca-kaca, ta ba shi amsa da manyan baƙaƙe daidai da irin usulubin shi ma da yake fitowa yake zagi da cin mutuncin shehunan ɗariƙa. Anas Taufik ya ɗauko wani littafin Shehu Ibrahim inda da hoton Shehu Ibrahim a jiki, inda yake nuna littafin, yake izgilanci ga Shehu Ibrahim, yake cewa Shehu Ibrahim ya isa ya kai magana ya nuna karamarsa, inda wannan baiwa Allah daga bisani ta fito ta ragargaji Anas Taufik da manya-manyan baƙaƙe, irin usulubin da ya bi shi ita ma ta bi ta yi masa kaca-kaca. Ku biyo mu yanzu 'yan uwa don jin yacca wannan baiwa Allah ta ragargaji Anas Taufik Ghana.
Wallahi ina kwance ban yi bacci ba ne, ina kalle-kalle na ga wani bidiyo. Na dai ignore video, amma shi nace bari in tashi dai in gwada wani misali. Ashe ƙiyayya yana iya rufe ma ido mutum ido. Anas ɗan Taufik ya zama babban jahili. Shi yasa bai iya karantar da wani abin ilimi. Yau wai gwanintan shi ne, wai ya ɗauko foton Shehu Barhama yana faɗi, yana shi da kanshi, don ya zama ɗan mahaukaciya, kana ji, ya sha madaran mahaukaciya, ya sha Mamman mahaukaciya. Yana kallon foton Shehu Barhama yana cewa ka mutu, ai ina maganan ga makaji. La ilaha illallah, wa'yan mutane ke bi, wanga dabba. Wanga ɗan mahaukaciya da ya sha madaran mahaukaciya. Allah. Ka zo ka riƙa foton Shehu Barhama. Ni ban believe Shehu Barhama yana da karaman da in aka yi magana da foton shi ya tanka ba, ko in aka mishi wani abu, wani abu ya samu mutane ba. Ni ban yarda da wannan abin ba, saboda Shehu Barhama an karantar da mu mutum ne bawan Allah mai son Allah da Annabi. Shi yasa ni in ba ka zama dabba jahili ɗan mahaukaciya ba, kana ji, menene na foton ɗokan foton Shehu Barhama wai kai kana gwada wai wani isa ne, wani wanganga. Duba waɗanda ma ba su san alifu ba balle bawu ba suke kan social media ga su ci su sha su yi kashi su yi numfashi. Sun tsaya kan social media ga sun ce Allah da kanshi da ya halicce mu ba kowa ba ne. Bai sa Allah ya juya, kana ji, ya kifar da duniya ba. Shi yasa kai wai ka zo ka gwada Shehu Barhama ba kowa ba ne, wallahi ba. Amma kai dabba ne, kai ɗan jahila ne, ɗan mahaukaciya. Wallahi. Ƙiyayya ya rufe maka ido, baka san abin da kake yi ba. Kana son kai relevant, amma baka da content, baka da karatu, baka da ilimi, ƙaton jahili. Kai abin da ya dame ka kullum daga faila she Shehu Barhama, baka da wani ilimin da zaka karantar ne. Don ka zama ɗan shege kwarto, baban ma da ya zamo kwarto, kana ji, wai an bar shi ya kwanta. Ban son bidiyo na ya tsawo, dare ya yi, amma kai jahili ne, ka koma ka je ka koyo karatu. Wanga abin da kake faɗi ba wani isa ba ne da garara ba ne. Saboda Shehu Barhama ba Allah ba ne, ba annabi ba ne, bawan Allah ne wanda ke son Allah da annabi. Kuma bayin Allah ma da sun kafi Shehu Barhama ma, kana ji, an zage su, ba abin da ya faru. Ba abin da ya faru. Allah da kanshi, kana ji, akwai waɗanda ke kunna bidiyo kan social media ga su zage Allah, su faɗi abin da suka ga dama bisa kan Allah. Kaga kamar an kife TikTok ko an kife duniya. Kai dabba ne, kai jahili ne. Wallahi kai ban ga daman ka ba ne saboda ban da lokaci. Yanzu haka ƙarfe 4 kenan da rabi. Ban yi bacci ba, na tashi na ce bari In record wanga guntun video saboda in bari ka san kaman kai dom ne, kai dom ne, kai wawa ne. Wai ka ɗauki foton Shehu Barhama kana wanga ba Shehu, kai ba kowa ba ne, kana contradict kanka. Ni kamin ka gani na regret abu, na apologize abu yayi wuya, saboda kamin act ina sanin me nike so, me nake faɗi tukun act. Nan kai ka zo ka ce, "Oh, Shehu Barhama waliyin Allah ne, an cuce shi, an zalunce wannan mutumin nan." Kai ka komo kuma shi ba kowa ba ne. Ko da ma ba mu ce kowa ba ne, Shehu Ibrahim ba kowa ba ne, amma shi Shehu Ibrahim ne. Tun da ma cikin maganan ka ka ƙara mai sheik. Wannan wurin ma kawai ma iso ke yi. Ɗan dabba, ɗan jahili, ɗan kwarto, ɗan karuwa shashasha wanda aka kawo ta rukiya aka mata ciki.